Masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗayanta. Inda yau a cikin shirin, wanda ni Amin Ɗahirun jagoranta, ma tare ne da Sani Ibn Salim, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sana kuma Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma zai iya kasance tare da mu a kowane lokaci a cikin wannan shiri. Yau kuwa a cikin abubuwan da za mu duba, za mu fara ne game da wato ikirarin da ƙungiyar da ke kare haƙƙin musulmi, wato MURIC, ta ƙara yi, in ta ce har yanzu kam wato gwamnatin jihar Sokoto ba da dara ba, domin kuwa tana ci gaba da yunkurin take domin ganin cewa ta rage wa sarkin musulmi, wato Muhammad Sa'ad Abubakar, ƙarfin iko ko kuma ta tumɓuke shi. Sannan za mu duba kuma wato kalaman da ya fito daga ɓangaren Majalisar Dattawan Najeriya, inda shugaban majalisar, wato Godswill Akpabio, ya ce majalisar ba ta da hannu ko kuma majalisar ba ta amince ba da batun siyo jirage na shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma mataimakinsa Kashim Shettima. To wayannan su ne muhimman abubuwan da za mu ba da ƙarfi a cikin shirin na Siyasar Najeriya na wannan lokaci. To Sani Ibn Salih, bari mu je ga wannan batu da ya shafi wannan dambarwa ta jihar Sokoto, wanda ta zo lokacin da ake tsaka da ta jihar Kano. Kusan wani al'amari dai, ita wannan ƙungiya ta MURIC ita ce dama ta fara fasa kwai, ta gargaɗi gwamnatin jihar Sokoto a game da yunkurin take domin ganin cewa ta rage wa ƙarfin wato sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku a ƙarfin iko ko kuma ta cire shi da kan matsayinsa, wanda yake tuni mutane da yawa sun nuna sun tufa albarkacin bakin su akan wani al'amari, suna ganin wannan ba daidai ba ne. Wasu kuma suna ganin kamar wani yunkuri ne ma da su gwamnonin suke yi domin ganin sun gurgunta ɓangaren wato sarautun gargajiya na Najeriya. To amma bari mu fara da shi wannan zargi da ita MURIC ta ce wannan wato a doka ma har an kai ta ga majalisa, ta tsallake an mata karatu na ɗaya da na biyu ma a jiya Talata. Bayan kuma ita kanta gwamnatin jihar Sokoton ta fito ta musanta wannan abu, bayan da shi mataimakin shugaban ƙasa ya yi wannan gargaɗi da cewa a kula a samar da kariya ga mai alfarma ɗin. Me za ka ce?
To, alal haƙiƙa idan aka yi la'akari da abin da ya faru ranar Litinin a zauren Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, inda aka gabatar da ita wannan doka da ta fito daga ofishin gwamna wanda ake cewa executive bill. Wato dama shawarar doka da ta fito daga ofishin gwamna ake ce mata executive bill. Idan daga majalisa ne ake cewa motion, shawara daga ɗan majalisa. To shine in ya gawurta yake zama bill. To in an zama da shi har ya kai majalisa ta amince, aka kai matsayin shugaba in ya sa hannu ko gwamna ya sa hannu, to shine sai a ce ya zama doka.
Doka.
To kuma a bisa yadda aka saba, akan gabatar da shawara da farko gaban majalisa, ko executive bill ɗin ne daga ofishin gwamna, ko a'a daga majalisa ne ya fito, ko a'a wani ɗan Najeriya ne shi yake so ya gabatar da wata shawara, to sai ya kama ƙafa wani ɗan majalisa sai ya gabatar a madadinsa.
Wato ya zama kamar ƙuduri kenan.
Eh. Ba shi ne ƙuduri ba. Ƙuduri shi idan majalisa ta zartar da wata shawara wacce ba doka ba ce, ba dole ba ne a bita, shi ne ake cewa ƙuduri. Da Turanci ake ce mashi resolution. Za ta zartar da, wato shi ƙuduri kullum ba wai dole wanda aka zartar da ƙudurin a kan shi sai ya bi ba. Shi dai ya zama Ra'ayi ne ko buƙata da ta fito daga majalisa da suke so a yi wani abu, amma ba dole ba ne sai an yi shi, sai dai kuma aka lura su suna wakiltar jama'a ne, to in suka zartar da irin wannan ƙudurin, to duk mai hankali wanda abin ya shafa sai ya yi ƙoƙari a matsayinsu na wakilan jama'a, an sun zartar da ƙuduri, ya ƙoƙari ya zartar. To shi wannan gyaran fuska ne gwamnan Sokoto na yanzu yake so ya yi ma dokar masarautar Sarkin Musulmi ta jihar Sokoto. Kuma abu ne wanda abin da yake cikin dokar a yanzu shine cewa an shimfiɗa cewa shi Sarkin Musulmi da majalisarsa su ne suke da iko na naɗawa da sauke hakimai da dagatai da sauran sarakuna na wannan masarautar ta Sarkin Musulmi. To, alal haƙiƙa shekaru 40 da suka wuce ba wani Sarkin Musulmi da ya taɓa dukan ƙirjinsa ya gaban kansa ya ce saboda dokar ta ce shi ne yake da hurumi, kawai sai ya yi naɗi ba tare da shawara ko neman yarjewa daga gwamna ba. A cikin shekaru 40 baya Da suka wuce.
da suka wuce.
Saboda haka abin da ya sa waɗansu suke shinshino makirci a matakin da gwamnan Sokoto ke so ya ɗauka shine meye na gwamnan da yanzu yake son dole
ita wannan doka da take tsohuwar doka
sai ta fito ƙarara ta ce gwamna ne yake da hurumin yin haka.
Ba Sarkin Musulmi ba.
Ba Sarkin Musulmi ba. Meye dole shi sai an yi haka? Kaga shi ne abin da Hausawa suke cewa in ba rami me ya kawo rami. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ita MURIC take cewa maganar da ta yi ta farko.
Wani ke dama ce kasan ta fara ta fara magana kan wannan abu.
Eh, ta ce ta fara Shi mataimakin shugaban ya tofa nasa albarkacin baki.
ƙasa shi ma ya tofa albarkacin baki
Abin da ya Litinin, kaga in an zo an yi karatun farko, wato gabatarwar farko da ake wa in za a kafa sabuwar doka ko ana so a gyara wata doka, sai an gabatarwa ta farko, shine ake cewa karatun farko a gaban majalisa. To wani lokaci yakan ɗauki kaman wata ko watanni kafin a zo a yi karatu na biyu. To amma wannan a rana ɗaya aka yi.
Da na ɗaya da na biyu.
Da na ɗaya da na biyu. Wanda daga shi kuma an yi karatu na ɗaya na biyu, to sai a gabatar ma kwamiti, ko kwamitin masarautu ko kwamitin ƙananan hukumomi ko kwamitin da ya dace na wannan majalisa, sai a miƙa su, kuma su ne za su je su ƙara tattaunawa a kai, sannan su saurari ra'ayoyin jama'a kafin su dawo da shawarwarin da za su gabatar a babban zauren majalisa.
na ita wannan majalisa
To sai majalisa ta amince. To in ta amince ta zartar, kaga yanzu ba ƙuduri ba ne, ya zama sun zantar da doka. To in suka zartar, to sai a kawo wa shi gwamna. To in gwamna ya sa hannu, to ya zama ya tabbatar da dokar da ita majalisa ta zartar. To ya zama sai a sa shi a cikin kundin dokoki na gwamnati wanda ake ce masa gazette. To in aka yi, to dokar ta zama dokar dokokin Najeriya. To abin da ya sa ita MURIC take zargi, ganin gaggawan da aka yi wannan a cikin kwana ɗaya, sai aka ga kamar haka aka yi ma a Kano. Da aka zo ana so a dawo da Muhammad Sanusi na biyu kan karagar mulki da soke wannan masarautu sababbi guda biyar da Ganduje ya yi, kaga su ma a rana ɗaya ma aka yi karatu na ɗaya, na biyu da na uku, aka masa ɗiban karen mahaukaciya.
In ta amma doka bata bayar da wannan hurumin cewa ana iya yin hakan ba. Kana ganin idan aka yi hakan an saba doka ne?
A'a, in aka yi An saɓa al'ada da aiki ne da yake tunda doka za a kafa, ko dokar tafiyar da ko kula da dabbobi ne, ai ana buƙatar a natsu, a ji ra'ayoyi, a tattara tunani kafin a zartar, ballantana dokar da ta shafi al'umma, musamman sauyi da ake so a kawo wanda ya shafi zaman lafiya da jin daɗin al'umma Ba abu ne da zamantakewansu wanda ya shafi komai da kake tunani ya shafe shi.
da zamantakewa.
Ba abin da za a ce an yi ɗiban karen mahaukaciya ba ne an wuce.
To injiniya, na zo gare ka, wannan wato dambarwa da take ci gaba da ruruwa, tunda da ana ganin kamar abin da iya jihar Kano ne, to abin sai wuce jihar Kano kawai, saboda kusan duk ƙasa ta ɗauki, wato jihar Kano ta ɗauki hankalin al'ummar ƙasa.
Gaskiya.
Ana ganin kamar can ne wato ake ƙoƙarin yin wannan doka da ga cewa an tuɓe sarakuna, ko da ke ma tuni an riga an yi. Wanda ke kamun wannan lokaci, kamun bayan wannan kuma jihar Rivers masu riga sun fuskanci haka, inda yake akwai shi shugaban majalisar sarakuna na jihar Rivers ɗin kansa, shi ma gwamna Fubara tuni ya sauke shi, ya kuma miƙa wannan shugabancin nahi ga wani sarkin basaraken. Ana haka kuma sai ga kuma ma wato sai aka yi ana nema yi mai gaba ɗaya wato a Sokoto kuma sai gashi shi ma mai alfarma sarkin musulmi, wato jifan yana nema shi ma ya faɗa kan shi.
a cire Ta faɗa kan shi.
Wani ke tuni ta gwamnatin jihar Sokoton ta yi ƙoƙarin gyaran wannan doka. To amma ita Muri ta fara fasa kwai. Gwamnatin jihar Sokoto ta fito ta cicciki abin, ta nuna cewa abin ba haka ba ne, kuma da cewa mataimakin shugaban kasa shi ma yayi gargaɗi, amma duk da haka gwamnatin jihar Sokoto ma bata yi kasa a gwiwa ba, ta mai damar da martani. To na ma cewa ya kamata duk abin da zai yi ya tsaya ya bincika, ba kawai rinka yin gaban kanshi yana yanke hukuncin aka ba ne musu gargaɗi wanda suke su babu da wasu da wannan aniya. To amma kuma sai gashi ta Muri yau ma ta ƙara fitowa dai ta ce lallai kam jihar Sokoto nan fa tana nan akan bakanta, batun so take ta tsige sarkin musulmi ma so take mata kafa wata sultanate din nata na daban, wanda take ta ce kuma alamu shine a jeje Talata an yi wannan doka karatu na ɗaya, an yi mata na biyu. To amma dai ta gwamnatin jihar Sokoto har yanzu ba fito ƙara ta tabbatar da cewa lallai tana nan akan bakanta ta yi wannan abu, amma kuma an ga abin a majalisa. Saboda haka kai me zaka ci a game da wannan al'amari?
To, assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Abin da za mu duba yanzu, wato abin ma yana ɗaukar wani dimension, zan ce kamar ɗaukan hankalin mutane, wani salo na abubuwa.
Wani salo kenan.
Yanzu abin ya tsallake daga Kano ya tafi Rivers, daga Rivers yanzu ya dawo Sokoto.
Wanda ba san kuma ina zai ƙara
wanda kuma ba a san nan gaba kaɗan ba a san ina zai abin nan ba. So wannan abu dai kamar dai ana iya cewa harkar sarakuna yanzu tana son ta koma kamar al'amari ne na siyasa gaba ɗaya, wanda yanzu idan mutane ba su sarakunan ba su mai da hankali ba da mutane, wato za a shiga cikin wani yanayi wanda gaskiya za a tsinci jama'a za su tsinci kansu cikin wani yanayi na zamantakewa yanzu, saboda yanzu kusan in ce mutane wannan abun yana ɗaukar hankalinsu. A Kano an ga dambarwar da aka yi ta fafata, ana ma ciki yanzu haka ba a ma san dai ina macito ba, inda za ta kare ba, tunda dai ana kotu yanzu, kotu ce ake ta saurare a ga abin da za ta ayyana su gaba ɗaya.
Za ƙare
So su kuma Sokoto ana nan sai ga su kuma ta faɗo a arewa, wanda ita kuma kujera ce, babbar kujera ce mai ɗungurungum, ba ma Najeriya ba, kasan in ce duk West Africa wannan kujerai babbar kujera ce, wanda sarkin musulmi, aka ce sarkin musulmi ai duk ta shahi duk wani musulmi da ke gehe-gehe da ke ciki da waje duka gaba ɗaya. So kuma shi kuma aka ce gashi kwatsam ana son a zo a cire shi, wani irin abu ne wanda su ma gwamna, wanda har mataimakin shugaban kasa ya fito karara ya ce su ba za su lamunci wannan abun ya zo kasance ba, saboda irin wannan babbar kujera a zo a ce za a zo a abin nan ba. Ita kuma gwamnatin jiha ta zo ta ce ta musanta wannan zargi nashi, akan zargi ne bai kamata ya je ya hidi cewa ga abin da ke zuwa ba yana dawa. So su kuma mu kuma ba mu fahimci kila akwai wani dan dambarwa tsakanin gwamnatin da kuma su shi sarkin musulmi ba, kila take dan ƙasa tana dabo a tsakaninsu, wanda da ya dan musanta, kila kuma ya dawo daga baya kuma yake ganin cewa bari ya ma ayyanar da abin nan din, wanda ina ga a tsakanin shi kan shi kamar jigon ainihin da ya kawo shi gwamnan ma a kai karagar mulki, kamar suna dan samu takun saƙa tsakaninsu.
Wanda shi kanshi na ji mai girma shi mataimakin shugaban kasa yana magana akan ana neman sassabci, saboda yana neman akan shi gwamnan ya tsaya ya biyayya. Kuma wannan abu ba sabo ba ne ba a su gwamnoni. Yawanci duk wani wanda ya dora ka, za ka ga ya yi ma wahala ya zo ya dora ka, ko to in an hau kuma sai abubuwa su canja, saboda ba mu san mu dai tunda ba mu je wannan wurin ba mu ga abin da ke zuwa yana dawa akan kujerar ba. Shin ya Allah wani abubuwa ne ake nema wanda ko kuma ana tilasta mutane ne wanda ke kan kujera a tilasta shi cewa dole sai yayi kaza, shi kuma yana ganin cewa shine babba a jiha a lokacin, bai kamata a riƙa takura shi ba ana cewa sai yayi kaza. To don haka game a dawo maganar sarakuna, shi sarki musulmi ba ƙaramin sarki ba ne, kuma ya kamata a ce an tsaya an ba mutum kweri in ya dan yi wani abun da ba daidai ba. Bai kamata a kai kawai majalisa ba a ce a karanta dokoki, a yi rattaba hannu, a ce za a yi gyara, a rattaba hannu kawai a kori mutum wai dare ɗaya.
Da amma ta ce ta ba kora ba ne ba, irin gyara ne za a yi domin shi gwamna tabbatar da wani iko da yake da shi akan abin da ya shafi masarautun da kuma sauran hakimai.
Eh to sun ce ba abin nan ba ne, to amma abin ya hito kara ai in ba abin da ake cewa Hausa ana cewa wai ko menene ma da Hausa suke ce in ba rami me kawo Yawa kaka fada.
kar ka fada.
To in ba haka ba me ya kawo wannan matsalai? In ba da dalilin da yasa akwai cewan akwai kila tana yiwuwa akwai abin da shi sarkin musulman ya yi ma gwamnatin jiha wanda bata ji daɗi ba, shi yasa ta ce bari ta ɗan yi mai gyara ta ɗan, ko kuma ta ce bari ma a ɗan yi mai barazana, ko kuma a ce bari a ɗan tsige shi, shi ma a kawo wani wanda kila ya ɗan ba da himma, ya ba da ƙoƙari, ya yi wata hoɓɓasa ya dawo. To saboda ka san yanzu a tunda mun duk mun lura cewa yanzu sarakuna dole su shiga taitayin su, saboda abubuwa sun zo sun sa siyasa ta yi tsamari a cikin harkan sarauta yanzu. Me ya kawo haka? Dalili yanzu mutum zai zo yana ƙasa a ce to kai in za ka hau za mu sponsor ɗinka, in ka hau in Allah ya sa ka je kan kujerar ni ga abin da nake so. Ai wannan mai sauƙi ne. Kana hawa dole za ka ƙirƙiri laifin mutum, dan ba za ka tsige mutum haka kawai ba, sai ka ƙirƙiri laifin shi, me yayi wanda za a iya cewa gashi in an mutum ya dan saku-saku to sai ya fit kawai an cire shi. To don haka su sun zo sun ƙirƙiri doka, yanzu suna son su dan yi ta ta kwana ɗaya, biyu, uku, an mai da jawabi, an mai da jawabi, a zo gwamna ya zo da tafi hannu, a zo a ce an cire shi, kuma ya ciru ya tafi kenan. A kawo wani a zo a makala wanda jama'a kila ba su jin daɗin shi ko suna jin daɗin su. Walillahi hamdu, ka ji da lamuran suke.
Ko? Amma Sani bin Sale, kana ganin cewa wannan abubuwan da ke faruwa din, muddin ba a wato takawa abin birki ba, wace illa kake ganin zai iya haifarwa ga su masarautu na Najeriya? Ko kana ganin cewa babu wani abu da ita kanta, ko misali kamar ita kanta gwamnatin tarayya ko kuma wasu al'umma za su yi domin a ga cewa an yi wa tokar hanci?
Wato da farko tukunna ya kamata a ja hankali cewa martanin da ya fito daga bakin gwamnatin jihar Sokoto akan maganar da mataimakin shugaban ƙasa ya yi da zargin da ita MURIC ya yi, ba a nuna ladabi da hankali ba a cikin martanin.
Daga ɓangaren ta gwamnatin Sokoto kenan.
Gwamnatin jihar Sokoto. An nuna rashin
To ko tana ganin kamar ana so a mata katsalandan ne?
A'a, ai mutanen da suka yi magana, kaga dai shi mataimakin shugaban ƙasa, ko da a ce ba jam'iyyar su ɗaya da gwamnan Sokoto ba, a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa
ya kamata ya respect
ya ci idan ya yi magana
a saurare shi.
A saurare shi. In ma gwamnan Sokoto bai yarda da abin da ya faɗa ba, ya fi ƙarfin ya fito ina mayar masa da martani a fili yana cewa wai shi bai ma fahimci, shi da yake gwamna shi ya fi mataimakin shugaban ƙasa fahimta.
To kila ko dan shine zai yi dokan, kila ba maki.
A'a, ina duk wannan magana tana nan. To sannan akwai tsaurin ido da nuna raini ma magabata. Kuma ita wannan siyasa matsawa fa, in mutum ya yi samu tazarce shekara 8 ne, shi kenan an ƙare.
Sai wani.
Wani in bai samu albarkan mutane ba ma, ba shi shekara 2, dan abin da ya tara zai fara zuwa yana sai da gidajensa, ina maula a cikin mutane.
Yana neman kwangila office office.
Hattara wayannan 'yan siyasa, mu musamman mutanenmu na arewa, Da waɗansu yankuna na Najeriya inda aka gaji sarauta, wanda Turawa ma sun zo da komai nasu, suka zo suka same mu da sarautunmu wanda su muke gadara. Kada don wani ra'ayin siyasa ya zo ya sa suna so su wofantar da duk abin da duk duniya ma ake mutuntawa, su kawai saboda wani ra'ayinsu na siyasa za su zo su ce su sun keta mutuncin wannan abu. Wallahi Allah ma ba zai bar su ba. Don in kana gwamna, kar ka ce wai don wani shi sarkin tsafi ne, ka ce wai don kawai kai giyan mulki ta ka shata ta bugar da kai, ka ce za ka wulaƙanta shi, ka ce za ka ƙare lafiya. Wallahi ba zai yiwu ba. Saboda haka ni ina so in ba wa gwamnan Sokoto shawara.
Idan zai ji.
Eh, idan ma wasu ne suke ziga shi, domin duk wanda ni a ganina bai san kokawar da tafi ƙarfinsa ba, to babu wawa a duniya kamar shi. Iga kokawa a kira ga wanda za ku kara da shi, kuma kai da ganinsa ka san ya fi ƙarfinka.
Amma baka gane ba.
Amma baka gane ba. To ba wautan da ta wuce wannan. To ina ganin abin da shi gwamnan Sokoto yake so yake. Saboda haka ni ban ji daɗi ba da irin martanin da shi gwamna ya mayar akan maganar da MURIC ta yi. A matsayinsa na musulmi ya san kowace ce ƙungiyar MURIC, ko da bai ji daɗin maganar ta ba, amma zai ce bai yarda bai amince, to ya kamata kalaman da za a yi amfani da su kar a yi kalamai kamar wata jam'iyyar hamayya ce ta yi maganar zai mayar mata da martani, don irin kausasan kalaman da aka yi amfani da su kenan. To ga fili dai ga mai doki. Su 'yan majalisar dokokin jihar Sokoto yanzu ya rage gare su, su ma za su biya rima ne su sha kiɗa na shiga hallaka, su wofantar da al'ummominsu da abin da al'ummominsu suke darajantawa, ko a'a za su makansu karatun tanatsu su taka wa gwamnan birki, don wannan shashanci ake so a shigo da shi cikin al'umma.
su sha kiɗa,
Kuma ya kamata a fito ƙarara a gaya wa gwamnan gaskiya cewa ya shiga taitayin shi.
To amma injiniya, wasu suna ɗaukar ko suna kwatanta irin wannan matsalolin da ke faruwa da maganar cewa kamar su sarakunan ne ba sa kama girmansu, sukan shiga harkan siyasa. Shi kuma ɗan siyasa yana ganin babban zunubin da za ka yi masa, wato ka nemi ka hana shi wato kujeran da yake nema. Dan na ga malamai da yawa da suke wannan magana suke, idan kana son ka zama ɗan siyasa, to duk abin da yake nema kar ka ce lallai kam za ka nemi ka daƙile shi, domin ko shi ko ma menene zai yi, duk wata illa da shi ma zai ƙoƙarin ya bi san hanyoyin da zai biye maka, lallai zai bi. To kana ganin yanayin da siyasar tamu take tafiya a Najeriya yanzu, su kan sarakunan gargajiyan ne suka ajiye wato aikin da ke nauyin kansu na matsayin iyayen gida, suke shiga harkar siyasa har ta kai wato kila darajar su tana zubewa, har 'yan siyasan suke ɗaukar irin wannan martani a kansu, koko ya kallaci abin?
Wato asalin a da ko zamanin Turawa, zan iya cewa da Turawa suka shigo, Turawan mulkin mallaka sun shigo sun same mu muna da masarautu, kuma jama'a suna biyayya a masarautu. Ko baƙo aka yi a gari dole sai ya je wurin sarki, sarki ne zai iya bashi wurin kwana, don wani kawai bai isa ya je sauke shi haka nan ba. Dole sai ya je wurin sarki, sarki ya tambaye shi daga ina yake, ya gaya mai dalilan shi da komai da komai. Sarki ne zai yake da hurumin da zai ce a kai shi wuri kaza ya kwana. Idan ya yi ba daidai ba, sarki yana da alƙalai, sarki yana da komai a cikin masarautar shi, da majalisa ce babba wadda za a iya hukunta mutum a nan take, kuma a kai shi gidan yari idan ya yi laifi, a je a ɗaure shi. Akwai gidan yari a gidan sarki, akwai masallaci, akwai komai a da a lokacin. To har yanzu ma kusan kwatankwacin haka akwai irin wannan abubuwan. Wato daga baya sarakuna an samu ba irin kamar na da ba, wanda wani a gaskiyar magana bai sa hankalin shi cikin irin harkoki na siyasa ba, da yadda aka dawo tsungurungum. Kuma 'yan siyasan nan Su ke zuwa suna matsa masu, ana cewa wai bari a je wurin sarki a nemi tabaraki, kuma a gaya mai cewa ga abin nan. Sarki idan ka zo, duk wancan ma zo da wancan ɗan siyasan da wancan ɗan ɓangaren da wancan ɓangaren, duk wanda ya zo sarki, sarki uba ne a kowa. So in ka hau kuma dole ka girmama sarki, saboda shi sarki uban kowa ne. Ko babanka ne ya zama, ai, ƙaninka ne ya zama sarki, to kai shi ma kai ɗin ya zama babanka, tunda shi ne ke jagoranta al'umma gaba ɗaya, da shi aka tashi. To su sarakuna abin da ya ɗan ja musu wannan abubuwan irin kaman sa fuska su ne suke ɗan kallawa, irin ɗan abubuwan da ake ɗan hasafa musu, ana ɗan ba su wannan abubuwan, shi ke sa suna girman suna ɗan zubewa. Aƙalla ai ba a ƙasar ba, akwai lokacin da wani shugaban ƙasa da yake neman shugabancin Najeriya, yake neman tazarce, ba irin kuɗin da bai saki ba a Najeriya. Kusan ina ga sarakunan nan ɗai-ɗai ba wanda ba aika ma kuɗi ba. Akwai ɗan ƙalilan sarakuna ne wanda ba su anshi wannan kuɗin ba. Kuma daga baya abin da ya zo ɗan tashi, kaga su waɗannan sai aka ga cewa su suna da ƙima, suna da daraja. Amma yawanci sarakunan abin da duke kaiwa kuɗi ne ke sawa suna zidda girmansu, suna zidda darajar tasu ta sarauta. Kuma har mutane na kai ga cewa suna ganin ba su da kima a wurin abin nan. Sarki yanzu zai tashi zai ce zai je wata ƙasa ko zai yi wani abin nan, zai tai wurin gwamna ko ya gwamnan nan dole ya sa mishi hannu ya tahi wannan. Kuma in bai da wani abin da zai iya buga gwamna ya sa mishi, ya bashi kuɗi a je a yi wasu abubuwa. So in ka bibiya dukkan sarakan, yawancinsu, ban ce duka ba, akwai wanda suke da kashi a tsule su. So ba su isa gwamna ya ce musu kaza, kaka tsallake wannan karan ba ka tsallaka shi. Dalili, saboda sun riga sun zubar da kimarsu a wurin. Amma ai akwai sarakunan da kwata-kwata ba su zub da kimarsu ba. Shi gwamna kan shi ma wallahi yana jin tsoron ya takale shi, bare ma wai ya ce wai har ma ya mai wani abu, bari yana son ya zo ya sa 'yan majalisa a yi doka yanzu yanzu na ƙirƙiri laifi a ce wai bari a cire shi yanzu. Sarakuna nawa muka yi wanda sun shekara 50, sun shekara, akwai wanda yanzu ma a Najeriya nan akwai wanda yake da shekara kusan 100 da wani abu, yana nan yana mulki, kuma Allah ya bashi, kuma Allah ya ara mishi rana, ya bashi yana ta mulkin shi. Amma akwai wanda za su zo yanzu ɗan tsiraru, abubuwa sun canja, boko ya shigo, kuma abubuwa sun shigo, duk ga su nan dai irin abubuwa dai na socialization kamar sun shigo yanzu. Shi yasa duk yawanci girman sarautar ne yake ɗan raguwa wurin abin nan. Shi yasa har mutane suke ganin cewa yanzu sarautar ma ba ta da kima gaba ɗaya. Wani ka je wurin shi, wani sarki ne, ka roƙe shi abu, kuma ka ga da sarakan da yawanci idan ma an ma haihuwa suna ma taimako, idan za a yi wani abun nan suna taimaka, idan babu abinci sarki ne a gari zai sa mutane su zo yankin shi gaba ɗaya ya ce kowa ya zo an sha hatsi a riƙa yi. Ai an yi a wancan lokacin, amma a wannan lokacin wani sarki ne zai iya buɗe ba abu ya zo ya ce wai gashi ma ya ɗan so hatsi ya ba mutanen shi, al'umma su zo su iya ɗan ware? Babu, ba masu irin wannan. Irin wanda sarakunan da muka yi sun wuce. Amma muna fatan yanzu wa'annan ma su ma su riƙe girman su, su ja girman su, su riƙe, su mai da cewa duk ɗan siyasan da ya zo nuna musu, su ɗauke su kawai a matsayin guda ɗaya, ɗansu ne, amma kuma guda ɗaya. Kar ka nuna yunwa ka, kar ka nuna cewa lallai kana buƙatar wani abu wurin shi, to sai ka ja girman ka. Shi kan shi gwamna zai riƙa jin bari ba zai iya tsokala ka ba, bari ya ce ma wai kai mai laifi ne ya zo ya cire ka.
Amma kana ganin wannan Abin da ka bayyana ya kai munzalin da ya kamata su gwamnati su fara ɗaukar irin wannan mataki a kansu, wato su dinga tsige su?
Ai na gaya ma cikin biyu ko ɗaya, akwai yawanci wasu 'yan sarautar ne sun nemi sarautar ba su samu ba lokacin da aka naɗa wani ɗan uwansu ko wani wanda ya danganci sarauta da yawa. Idan suka nema ba su samu ba, wani yana da kuɗi. Idan aka zo neman mulki, wani ya zo neman mulki kamar gwamna ko wani abubuwa dai da suka shahi jiha manya, aka mutum yana da say sosai a jiha. To wani shi wanda ya zo neman zai iya cewa bai da kuɗi, amma za a cewa saboda shi wannan yana da ɗan tsauri, bari mu kai shi, za mu kira shi a zo a zannar da kai, za mu kai ka, za mu ɗora ka, za mu kira ma jama'a, kuma za mu kashe kuɗin mu, amma in mun hau ga abin da muke so. Ai an shayi, kuma za a rubuta ma a ƙa'idance, saboda wani yawanci in an yi alkawarin saba ake. Idan ka zo ka hau kan kujerai, ka hau kana ganin ba wanda ya isa ya tunkare ka, ka riga ka hau, ba wanda ya wannan. So yawancin abubuwa za ka ga kamar communities ma, idan ka je yanzu Ka je kai musu bayanin cewa ga za ka yi musu abubuwa na ci gaba na more rayuwa, asibiti, waye, abubuwa dai da sauransu da suka shahi more rayuwa, hanyoyi da sauransu. To idan ka misali wani ya hau, zai ga ba zai ma kula da wannan abubuwan ba. Yana yin shekarar shi 4 ya gama, ya sake dawa ya wata hudun ya gama, amma bai kula da wancan ba da ya je masa alkawari cewa zai musu wani abubuwa. To yanzu abun salon ya canja, kullum kawunan mutane ƙara wayewa suke. Shine idan ka ji yanzu sai an rubuta, ka rubuta da hannunka kai alkawari cewa da idan ka hau kan mulkin nan za ka yi musu kaza. To yawanci abin da ke wanzuwa kenan nake gaya ma, akwai abubuwa daga ƙasa tun kafin mutum ya hau za ga ya yi ma mutane alkawarin cewa idan ya hau, ko kuma mutane su kuma wannan zai zo ya kashe kuɗin shi ga abin da yake nema. Kai kana nan zanne, sarki na nan, shi bai san abin da ake ba, ko kuma wani na nan yana kan abin nan, ko kuma wani na neman mukami, abubuwa dai da daban-daban ga su nan wanda dole kai kaga irin gudunmuwar da wane ya ba da, shi zaka fara kirawa ka ce me kake so? Kaza nake so, to gashi bari in baka. Wancan duk wanda ya irin ba da gudunmuwar shi, kowa da su ake zo ana zuwa. Wasu kuma za su ba da tasu gudunmuwa 100%, ko dai ba zan iya cewa 100 ba, 99% su ba da, amma kuma in an hau ba ma a ƙara kula su, kuɗin da suka kashe da abin da suka kashe ya tahi for nothing, ba abin da za a yi musu.
To shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora domin ƙara sauran batutuwan da suka rage mana. Da haka a nan nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan lokaci. Da sani bari mu je ga wannan kusan mun ce matsaya ta fito daga ɓangaren majalisar dattawa. In ta fito karara, shi shugaban majalisar wato Godswill Akpabio ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa ita majalisa babu yawunta kuma ita babu hannunta batun, bata ma san da magana wani sayan jirage na shugaban kasa da mataimakinsa ba. Wanda yake wannan magana kusan ce ta nemi ta kawo ta haifar da cece kuce ma dai a ƙasa. Wasu na ganin cewa za a yi fada shugaban ƙasa da tana jirage da yawa, maimakon a ce a gyara ko kuma a san yadda za a yi gwanjon wasu, sai ma tunanin yake a ƙara ƙaro wasu sababbi. Wanda yake a shugaban kwamitin majalisa sha'anin harkar tsaro na majalisar wakilai su suka ba da wannan shawara. Amma lokacin da wannan abin ya fito bayan shi dan takarar Labour Party a jam'iyyar na jam'iyyar Labour Party wato a zaɓen 2023 Peter Obi ya fito ya cicciki wannan al'amari, su ma suka mai damar da martani a game da wannan al'amari domin suka kare buƙatar a ganin cewa an samar da wani jirage. To amma dai ita fadar ita majalisar dattijai ta ce ta kan bata san ma da wannan magana ba. Saboda haka me zaka ce?
Eh, ba za ta iya cewa ba ta san da magana ba don ba a gabatar a gabanta ba tukunna.
Ƙwarai.
Eh, ba kuma wani abu ba ne hakan da ya zama sabon abu. Saboda dama a yi na farko ba daga fadar shugaban ƙasa magana ta fito ba. Abin da ya faru a watan, ina jin a farkon watan nan, na manta wacce ƙasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya je ne.
Afirka ta Kudu, wadda rantsar da Ramaphosa.
To da ya je sai jirgin saman da ya tafi ya lalace. Har aka yi ya ɗora kwana kamar 4 akan kwanakin da ya kamata ya dawo Najeriya. Saboda jirgin da ya tafi da shi an ce ya samu matsala. To kaga wannan ya sa su wannan kwamiti na majalisar wakilai jin wannan labarin sai suka ce to a bai kamata a ce
Jirgin shugaban ƙasa.
jirgin shugaban ƙasa Ba shi da cikakkiyar lafiya ba. To na biyu, tafiyar da ya yi, ina ganin tafiyar da ya yi Afirka ta Kudu, jirgin mai zaman kansa ne.
Wato jirgin 'yan kasuwa.
Jirgin 'yan kasuwa na Chagoury. Shine ya ara ma shugaban ƙasa ya kai shi Afirka ta Kudu. Ina jin tafiya Faranshi ne ko wata ƙasar Turai ya yi, shine inda ya je jirgin ya lalace. Tafiyarsa ta rantsar da sabon shugaban Afirka ta Kudu aro ne ko kuma jirgin da aka masa gata aka bashi shi.
shine ya je a jirgin na 'yan kasuwa.
Kaga ai wannan cin mutuncin, a ƙasƙantar da mutuncin Najeriya ne. To abin da ni gaskiya fi sabilillahi hankali na bai kai ba, domin a sati 2 da suka wuce na tsinci labarin da yake nuna cewa fadar shugaban ƙasa ta ce za ta yi gwanjon biyu daga cikin jiragen da suke cikin rukunin jiragen shugaban ƙasa don a samu kuɗin da za a siyo
wani sabon jirgi.
Wani sabon jirgi. To abin da ba ni da tabbas a kai shine irin wannan cinikin dole sai an sami izini daga majalisar dattijai ne ko ba sai an samu izini daga majalisar dattijai kafin shugaban
wajen sayarwa a je a siyo wani koko dai batun idan za a je a siyo jirgi kansa?
Wajen a'a, in dai za a je a siyo ne ai dole sai an yi kasafi, kasafi kuma dole sai majalisa Ta wakilai da ta dattijai sai sun amince,
jirgi, ta amince. fitar da kuɗin.
sun sa hannu.
Sun sa hannu kafin a fitar da kuɗi a shugaban ƙasa bai da izinin kashe kuɗi da ya kai wani mikidari, dole sai majalisa ta ƙasa, Wakilai da majalisar sai sun amince tukunna.
A siyo jirgin. Ta amince.
Don haka ma za ka ga ko a makon nan an gabatar da wani ƙarin kasafi wanda suke cewa a turance supplementary budget, saboda wasu buƙatun sun taso wanda ba sa cikin kasafin da aka gabatar gaban majalisa. Shine aka nemi wani ƙari na dama don shugaban ƙasa ya yi wasu abubuwan. To amma ni wajen sayarwan ne gaskiya fi sabilillahi ban bibiyi a'a yana ƙarƙashin hurumin da sai shugaban ƙasa ya nemi izini ne a majalisa ko sai ko ba sai ya nema ba kafin isayar.
zai yin gaban kanshi
Wannan shine gaskiya fi sabilillahi ba ni da ilmami a kai.
To injiniya, kusan dai bisa dukkan alamu za a iya cewa ba za a yi saurin yi wa majalisar dattijai tafi ba tukuna. Domin wasu idan ba su fahimci da abin yake ba, sai su fara mata tafi tun yanzu, su riga ganin cewa kamar tana tare da 'yan Najeriya ne ko kuma tana tare da talakawa. Ba sa son wato a ɗauki kuɗin al'umma a je a kashe, sakamakon ko yanayin da ƙasar take ciki na matsin tattalin arziki. Yanzu kamar yadda shi Sani Ibn Sale maganar cewa ai suna iya cewa ba san maganar ba kuma ba da yawan tunda ba a kawo gurin san ba, sai a jira sai lokacin da wannan kuduri ya zo majalisar dattawa a ga matakin za su ɗauka, shin za su yi fatali da shi ne ko su ma za su yi na'am da shi kamar yadda majalisar wakilai ta yi, sannan ne wato 'yan Najeriya za su yi musu nasu fashin bakin, ko ya kake gani?
To haka za ta iya kasancewa tunda su majalisar dattawa a shugaban ƙasa bai rubuta ya tura musu ba, da su da majalisar wakilai ba su gani ba, za su iya cewa lallai abin bai zo wurinsu ba. Amma hakikatan ni ma na ji labarin za a so sabbin jiragai na shugaban ƙasa kamar guda biyu ne ko?
Guda biyu.
Yawwa, na ji cewa za a so. Sannan kuma ka san a zamanin tsohon shugaba Muhammadu Buhari akwai lokacin da aka dan ba da sanarwar kamar cewa za a ba da jiragen a riƙa dan ma haya da su, ana ɗiban abin nan saboda jiragen sanya ba abin da suke yi, a tsaye suke. Kuma kamar a wancan lokacin ina ga kamar an ɗan ce za a iya ma sai da wasu saboda an ce jiragen sun yawa, mai ake da su. Kaga kenan a wancan lokacin sai jiragen suna da lafiya, kuma kamar sun yi yawa ne, bai kamata a ce shugaban kasa yana hawan wannan, hawan wannan, hawan wannan, wannan batu, amma arziki ne wannan. Amma a yanzu shugaban kasa bai kamata a ce ya tafi wani wata kasa ba, kuma sai dai a ce wai sai an bashi a ran wani jirgi ya dawo da shi zuwa wata ƙasa. Kaga abun kunya ne a Najeriya a ce wai an ba wani shugaban ƙasa, kuma duk da ake ganin Najeriya mai arziki ce, amma kuma a halin da ake yanzu gaskiya Najeriya tana fara da matsin tattalin arzikin ƙasa, wanda ma'aikatu ma da dama yanzu suna jiran kuɗin ne a ba su. To abu ya gagara, Tun yanzu an shiga watan, amma ana tunanin samun wani kuɗi wanda za a ɗan yi kasafi a ɗan tutura ma ma'aikatu da sauran wuraren da ya kamata ku samu kuɗi a Najeriya. Ana tunanin sai ma an shiga August. So mutane na cikin wani mawuyacin hali yanzu, a kuma buɗe baki a ce wai za a so jirgi, sabbin jirage.
Sabbin jirage.
Yanzu in aka ce ma haka, to ai sai a ce Najeriya ma su shugabannin kansu ba ma su san abin da suke ba. Ana cikin wani matsi, ana abin nan, amma su suna zuwa wasu za a ware wasu maƙudan kuɗaɗe a je a so jirgi. Amma dai kamar yadda mai gida ya hidi, an ce za a saida ne a ɗan yi gwanjo sai a tattala. To in an yi gwanjon tsahin jirage guda biyu, ai kila dai sai ma an yi ciko sana a so guda ɗaya sabo, tunda a halin yanzu ka san da yadda ake sai da jirgin da da yadda ake sai da shi yanzu ba iri ɗaya ba ne. Ƙarshe wannan jirage in ka bibiya sun samu shekaru sama da 20 ana jujjuya su, kuma suna nan har yanzu, tunda tun sabon tun mai gida tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ina ga tun daga wannan lokacin ne aka yi ta so su zuwa yanzu. Kuma gaskiya ya kamata dai Najeriya dai mutane dai su tunani, bai kamata ma su hido wannan magana ba tukunna yanzu gaskiya, su bari mutane su dan warware tukuna, dan gaskiya ana cikin wani mawuyacin hali yanzu. Idan aka ce za a yi magana jirage yanzu, gaskiyan magana dole manyan ƙasa, dattawan ƙasa su hito su nuna rashin jin daɗin su cewan wato shugabannin na yanzu ma ba su san ma abin da suke ba. Saboda ko ɗazu ma ina jin wani yana hidin cewa ya kamata a ce an ba a san inda ma ƙasar ta dosa ba tukuna, sai da ana cikin wajen wata na 6 zuwa 7, 8, a ce har yanzu kasafin kuɗi bai fara aiki ba a Najeriya.
Gaba ɗaya.
To sai yaushe zai fara aiki? Ya rage sauran 'yan watanni kenan a je a kashe, a zo a yi almubazaranci da kuɗin, a kowa ya kwashi abin da ya kwasa ne, ko abin da aka yi ayyuka da su ne a yi. Yanzu mutane sun shiga cikin mawuyacin hali. Abinci wallahi wani yana iya ce ma ya yi kwana 2 ma bai ci abinci ba. So kuma a ce wai yau gashi shi jirgin shugaban kasa kawai ake hidiman ma a je a so. Ai gaskiya abin tashin hankali ne mutane su je irin wannan abin yana fitowa daga fadar shugaban kasa ma ko daga majalisa gaba ɗayanta.
To amma Sani bin Salo, misali a ce ka ba da shawara a game da matakin da ya kamata a ɗauka kan wannan lamari. Tunda na daidai ta wani ɓangare su fada shugaban ƙasa suna ganin akwai buƙatar shi shugaban ƙasa ya samu jirgi mai lafiya. In ma son samu ne a ce sabo ya kamata ya samu. Saboda tafiye-tafiyen da yake ba wai tafiye-tafiye ba ne kawai a cikin gida Najeriya. Wani da kai ko ma tafiye-tafiye ne a cikin gida Najeriya ana buƙatar a yi amfani da jirgi mai lafiya sosai, balantana tafiya zuwa wata ƙasa da ƙasa. To amma kuma cece kucin da ake ciki saboda ganin halin da ƙasar da ake, kamar yadda injiniya ya faɗa, dan ya ce wasu ma sukan ɗauki lokaci kamun ma su ci abinci, da haka idan suka ji an ce za a sai shugaban ƙasa sabon jirgi, dole hankalin sai ya tashi. Wace shawara za ka bayar?
Eh, wato ita majalisar dattijai inda za ta yi wa 'yan Najeriya adalci, ba wai za ta ce ba ta san da maganar sayan jirgi ba ne, dole za ta sani. Saboda menene? Duk ba majalisar dattijan da za ta ce ba ta san maganar jirgin saman shugaban ƙasa ba. Don duk shekarun nan da aka yi 25, kowace shekara sai ta ba da kasafin kuɗi na kulawa da wannan jiragen. Saboda haka abin tambaya shine, ina kuɗaɗen da aka yi kasafi na kulawa da lafiyar wayannan jiragen har za a ce shugaban ƙasa ya yi tafiya jirgi ba za a iya dawowa da shi ba? To ya aka yi da kuɗin lura kuɗin lura da wayannan jiragen?
Gyaran da ya kamata a yi.
Abin da ya kamata mu ji an yi magana.
Amma kai magana cewa kasafi, kai magana a yanzu kuke magana cewa kasafin ma har yanzu bai fara tafiya daidai ba da kafafuwansa ba. Kila ko ita ce matsalar.
A kasafi ba yadda za a yi a ce kasafi bai fara tafiya. Ya ta fara tafiya mana. Sai dai matsalar da ake da shi ita ce wasu sababbin abubuwa suna tasowa bayan asalin shi kanshi gundarin kasafin da aka gabatar majalisa ta zartar, shugaban ƙasa ya sa hannu, daman can yana da wasu gibi. Sannan kuma wasu ƙarin buƙatu sun taso da sai an yi ƙari, abin da ake cewa supplementary, wanda abin da baya cikin kasafin gashi kuma buƙata ta taso, yanzu ana son dole sai an nemi izinin majalisa kafin a yi
Amfani da kuɗin.
amfani da shi. Shi shugaba Bola Tinubu yana so ya guje wa tarkon da shi shugaba Buhari ya faɗa ne.
Ka san akwai wasu abubuwa na musamman da ofishin shugaban ƙasa in yana buƙatan kuɗi, kafin majalisa ta zauna ana iya rancen kuɗi a hannun babban banki, wanda ake kira ways and means, wato hanyoyi na daban da shugaban ƙasa zai iya yin aiki, wanda ba aikin da zai ci tuwonsa ba ne ko aikin da zai kula, a'a, aikin ƙasa ne, tabbataccen aikin ƙasa ne. To amma kan a ce an jira majalisa ta sa hannu, to zai iya sa a ranto masa ta hanyar babban bankin Najeriya, sai a zartar kafin daga baya a zo A bi ka'idoji, domin dama an san abin da tunda akwai kuɗin dama.
ta sa hannu, ciwo bashi a bi ka'idoji. Tunda akwai kuɗin dama suna na kasafi.
Ai akwai lalurori suna tasowa.
Larurori na tasowa.
Yawa, wanda unexpected ne, ba a taɓa sanin da su ba, sai su hito.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ya so ya fada Irin wannan tarkon da shugaba Buhari, saboda shi ne shugaba Buhari tarkon da ya fada, an tara abin ne na kusan shekaru 8 ɗin da ya a mulki.
irin wannan tarkon. yayi yawa
Maimakon in an yi na bana, abin da aka yi a zo a shigo da shi kan shekarar ta ƙare a zartar, sai da ya bari dab da zai tafi ake ƙirga kuɗin, kamar ya zama kamar wani a ranar aka karɓi kuɗin za a je a yi cefanen sallama.
To Allah ya sauwaka. To jama'a masu kallon mu, duka duka ina ganin iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na wato siyasar Najeriya yau na wannan lokaci. A madadin shi Sani Ibn Salihu wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma injiniya Habib Garba Malumfashi wanda ya kasance tare da mu kuma ya ba da gagarumin gudunmawa a game da abubuwan da maudu'in namu suka yi magana a wannan lokacin. Sannan a madadin abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku. Ni Aminu Dashiru na shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin wani ganin wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Da haka nan nake cewa mu kwana lafiya.